Gaskiyar halin da Emefiele yake ciki a gurin DSS, mun kawo muku rahoto a kan hakan. Za ku ji irin halin da Godwin Emefiele yake ciki, dakataccen gwamnan CBN, bayan shafe kwanaki aƙalla 7 a hannun hukumar ta DSS. Ku daure ku kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, domin kuwa akwai wasu maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce kun sani game da kes ɗin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Godwin Emefiele ya shafe kusan tsawon mako guda a tsare a hannun DSS tunda ya shiga hannu ranar Juma'a. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Godwin Emefiele daga gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, sannan ya umarci a yi bincike. Dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele, ya shafe tsawon mako guda kenan a hannun jami'an 'yan sanda na farin kaya DSS. Har yanzu dai babu wani matakin doka da hukumar DSS ta ɗauka, kwanaki 6 bayan kama dakataccen gwamnan na CBN. Jaridar The Nation ta rahoto cewa har zuwa yau DSS ta kama baki ta yi gum game da mataki na gaba da za ta ɗauka a kan Emefiele, za ta gurfanar da shi a gaban kotu ko a'a. Washegari ranar Asabar, mai magana da yawun hukumar DSS ta ƙasa, Peter Afunanya, ya tabbatar da cewa Mr. Emefiele na tsare a ofishinsu don amsa wasu tambayoyi. Duk da bai faɗi maƙasudin tsare shi ba, amma ana zargin cewa an tsare Emefiele ne sakamakon zargin da ake masa na ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe a babban banki. A watan Disambar shekarar 2022, hukumar ta yi yunƙurin samun umarnin kotu domin damƙe Emefiele bisa zargin angizawa 'yan ta'adda kuɗi, shiga harkokin damfara da sauransu. Sai dai hukumar ba ta kai ga nasara ba domin ta gaza gabatar da ƙwararan hujjoji da za su tabbatar da cewa Emefiele na da hannu a taimakawa ta'addanci da kuɗaɗe da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa. An yi tsammanin tun ranar Talata DSS za ta garzaya kotu domin samun umarnin ci gaba da tsare Emefiele domin gudanar da bincike a tsanake. Amma har zuwa yanzu da muke haɗa wannan rahoton, babu tabbaci ko hukumar ta samu umarni daga kotu na ci gaba da riƙe Emefiele a hannunta. Wata majiya ta ce, "Wannan batu ne mai girma da ba zan iya dogon zance a kai ba, amma hukumar DSS na ƙoƙarin ganin ta haɗa dukkan wani abu da ake buƙata a wannan kes ɗin. Ana kan bincike, ba zan cika surutu ba, mu jira mu gani." Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.